ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وقرة أعيننا سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. أهلا بشهر المولد، ذكرنا بالمهتد، أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل، فشأنه شأن عجيب، فشأنه شأن عجيب، ورمزه رمز الحبيب، عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. ‘Yan uwa mahalarta wannan mazauni mai albarka, sahun farko wato Baƙiyatu Salaf, Shehu Malam Nura, Gwani Yusuf Lajin, sauran manya-manyan bayin Allah da suke wannan guri, waɗanda Allah ya shata musu rabo, suka zo suka shigo wannan makaranta, suka shigo wannan jami'a, inda Allah yake amfani da ita wannan jami'ar domin ɗabbaƙa wannan kalma tasa da ice da manzo Allah, wa rafa'ana laka zikrak. Na baka rafa'u zikiri. Eh, na baka rafa'u zikiri. Allah ne faɗa mar. Alam nashrah laka sadrak. Kaga sharhu sadari kenan. Shi kadai a kirjinsa ya haɗiye ilmul awwalina wal akhirin. Allah ne ce, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wuzrak. Kaga ya bashi wad'ul wuzri, ya sarayan masa da nauyi. Komai shi ya ɗauka. Allah ne ya ɗauke masa nauyin komai. Tuta ta uku ita ce wa rafa'na laka zikrak. Allah ya ce na ɗaga ambatanka ya Rasulallah. Akwai wani darasi da ake yi a makarantu kamar na gaba da sakandare, irin makarantu kamar irin su inda ake tattauna karatun Islamic studies. Akwai abin da ake cewa Quranic science. To a Quranic science ɗin nan ya kamata a fito da wata madda wacce za a dinga bincike da kuma kafa mizani a wajen karantar da almajirai, wai in an ce kalamun lahi, me ake nufi da shi? Meye zancen Allah? Meye alkitab wanda shugaba ya zo da shi? Meye ƙur'anu wanda shugaba ya zo da shi? Meye ƙarfin zancen? Ita ma'ana, duk mutumin da zai magana yana gudana ne a bayan ma'ana. Yaruka gaba ɗaya, lafuzan da ake amfani da su suna hidima ne wajen ɗauko ma'ana su kawo. To ya ma'ana take a cikin zancen Allah? Sai ka ɗauko ta wacce ya faɗa wa shugaba Muhammadu, sai ka haska ta ka gano ya za ka ga shugaba a nan gurin. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da in an ce ma faɗi sunan annabi ba ka yi faɗa ba. Da ka san ƙarfin zance ilahi rabbani, yadda ike ta'abiri, yadda yake ta'abiri. A kawo wata.
Yadda ƙarfin zancensa yake akan asrarul kaun, to da a nan ne mutum zai fahimto wasu abubuwa da yawa. Shine Shehu Ali Harazimi ya taɓa ba mu wata kissa. Akwai wani sarki daga sarakunan Kano, a zamaninsa ya aika wajen wani babban malami, ya ce yana buƙatar wannan malami ya zo ya dinga fassara ƙur'ani. Sai malamin ya aiko wa sarkin ya ce ba zan iya ba. Ya ce dalili ne guda biyu. Dalili na farko, in ni zan iya faɗan muradin Allah to waye zai ji? Masu jin nake so ka kawo mu audience ɗin, masu jin. To shine kaji na faɗi wannan magana cewa ai wata tsangaya wacce za a nazarci kalamullah a cikin abubuwan da Allah ya faɗa, a yi nazarinsu, to ɗan adam zai fahimci cewa sanin ƙur'ani sai Annabi Muhammad. Kuma a nan ne yuqaddirul aqilu annabiya haqqa qadrihi, in ji alƙaliyar. A nan ne wanda idashi ƙarfin irfani ya ɗanɗani sirrin halara, nan ne zai iya girmama shugaba, nan ne zai iya. Amma baya ga nan sai dai kai labari. Shehu yana yayi mana wani ta'arifi, ina cewa kalamun qadimun laysa harfan wa innahu la wahyun wa baril alamin mushiru wa lasmun wa la fi'lun faraqqa kalamuhu an sam'i wa ta'biri. Zancen Allah kenan. Saboda haka nan gurin da muka zauna a cikin zurfafin zancen Ubangiji ya ɗauki wannan kalma ya ba wa shugaba, ya ce warafa ana laka zikirak, na ɗaga ambatanka. To kaga dai a farko in mun zo ana karantawa meye ma'anar warafa ana laka zikiraka, sai a ce a kiran sallah ne ake ambatan annabi, wajen tahiya, wajen huɗuba, masu huɗuba suna faɗar sunan annabi. A wajen karanta hadisi za a ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ana ta cewa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma a ƙarfin dukkan maganan nan haka iya nan gurin za ta tsaya cikin rafu'u zikiri. Malam shugaba ba wasa ba ne. Nan gurin sirrin annabi ne nan. Bayi su taru a dinga karan malam sunansa Muhammadu. Ka san ma'anar wannan a cikin ta'abirin zancen Allah da ice Muhammadun Rasulullah wa ma Muhammadun illa rasulun ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah. Allazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum wallazina amanu wa amilus salihati wallazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin. Rabbu ne fa khaliqu kulli shay'in yake ta'abiri akan sunan annabi, ya ce sunansa Muhammadu, abin yi wa yabo ba na tsakiya ba, ba na ƙasa ba, na can sama, shine ma'anan Muhammadu. Abin yabo ba sau ɗaya ba, dan haka i bashi sunan awon mufa'alu. Kuma waye zo da wannan bayani? Mai ƙarfin iko ne, zulquwatul matinu, shi ya faɗi haka. Yanzu nan na faɗa a wani guri, yanzu misali ni ɗin nan in ce da kai gobe ka zo in baka wani abu, a ƙarshen ta ma ba ga dama ba, ba za ka zo ba. Dan ƙarshen ta watakila zuciyarka za ta dinga shato ma 2,000, 3,000 ko 5,000. Ya shi ne wani abu ni a fassara ta ko? Eh? To yanzu idan shugaban ƙasa ya ce gobe ka zo zan baka wani abu, za ka yi bacci yau? Eh? Amma ni ma wani abu na ce zan baka. Sai dai wani abun guri na ya saba da wani abun wajen wancan. Ko baka bane? To dukkanin mu bayi fa kenan. To ya khaliqu kulli shay'in idan yayi magana kuma. Malam wai da wasa zaka je na cewa ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu. Eh? Hasbukallahu. Na ishe ka, na tsaya ma, ni ne gabanka, ni ne bayanka. Sai an sake komawa da kyau. Shine addu'a da Shehu Nura yake magana akan samari. A sake dawowa, farji'il basara karratain, a sake dubawa. Wallahi zaka gane ta nan su waɗannan magabata da suka ƙarar da rayuwarsu cikin hidimtawa annabi, suka ƙare hidimarsu akan rayuwarsu ta ƙare akan hidimtawa shugaba, zaka san ba da wasa suka yi wannan abun. Shugaba abun mamaki ne. Shehu yana cewa ta kama lafihil husn gaiban wa mashhadan falaysa kadahal mustafa inda mashhadi. Sai kuma ya ce wa asna alaihi rabbuna bi kalamihi fa a'ya baligun dunahu yadda masnadi. Sai ya ce waya kafihi madha zatuhu wa sifatuhu Muhammadu fi'ilul hamdi min hamdi ahmadi. To saboda haka idan an taru a gurin maulidi, jama'a zancen manzon Allah ake damu. Kaga mu yanzu a nan din aka zo dama ɗabi'o'in shugaba ka dinga jin su, ka dinga jin su, ka dinga gane su, a dinga fito maka. Yanzu nan Shehu Man Zubairu kaji abin da ya faɗa. Ai shi maulidi sirrinsa shine wani karatu ne, wata jami'a ce, wata makaranta ce da Allah ya halicce ta, wacce za a zo a dinga tattauna mas'aloli na ilimin zatin shugaba. Wannan makarantar manzon Allah ce. Allah ne shirya haka, kuma abin ya fi ƙarfin kowa. Ikon Allah ne, shirin Allah ne. Ba wani wanda shine ya ce ni ne na shirya wannan abun. A'a, lamarin Allah ne. Sunansa Muhammadu, abin yabo. To wannan sunan ne yake tafe da wannan tawagar gaba ɗaya. Am da ba sunansa Muhammadu ba, shine za a tambaya ce ya ake yin haka. Shi abin yabo ne. Duk sanda ka zo karanta shi, idan ka ji hamdu bai fito ba, to ba annabi ba ne a gurin. Wallahi tallahi ba manzo Allah ba ne. In dai har ka ɗora zancen akan mizani, ka karanta shi, ka ji ga sunansa na shi abin yabo ne min awwalid duniya ila akhiriha. Tun fakan ya bayyana a duniya, annabi Musa yana cikin aike ana turo masa da zancen Allah, yake jin ana ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa hirzan lil ummiyina. Sai ce na gane ba ni ne wannan nabiyu da ake kira ba. Shi sai nan da shekara 2000 zai zo, amma yanzu Allah magana yake da shi yana ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Ba sai Qur'ani ya zo ba? Eh, dan ya ƙarfafa abun. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. To ka zo ka ɗauko shugaba ka iya fassara shi a ma'anar halar zati akan wannan, wallahi baka iya ba.
Wane kai? Abu ɗaya za ka yi masa, ka je kan inda ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Sai me kuma? To ya kaje nan gurin kuma ka ce na yadda, na sallama. Isa za ka yi suna cewa qaribul madalin nazirina ba'iduhu, gashi kusa amma da ya juya wani shafin sai ka ga ake ba a ma taɓa ganin sa ba, saboda dukka, saboda zurfi, saboda ahwal. Malam, ka san shi ilimi ai suna ya tara, ba a ja baki a fassara bakin, shi ma wannan wani ɓangare ne na karatu, amma ba hakika ilimi ba kenan. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Shehu ya ce wa akramahul maula ajalla karamat. Allah ya girmama Annabi Muhammadu mafi muntaha girmamawa. Duk sanda i girmama wani, to in aka ɗauko makofin wannan position ɗin ka ɗauko shugaba, sai ka ga mizani ne da aka sa akwai da babu. Yanzu yana cewa inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Kayi wa mutanen ka gargaɗi kafin bala'i ya kama su. Na aiki annabi Nuhu gun mutanansa, amma abin da nace da shi shine kayi wa mutanen ka fa gargaɗi dan bala'i in ya taho su kiyaye lamarin Allah. Malam, ba mawkifin annabi Nuhu ba ne a nan? Eh, Allah ya ce yi musu gargaɗi. Haba malam, sai ga abin zai zo, shugabanmu zai zo irin nan gurin ya tsaya. Sai suka ce Sakaru dan Harisata ne ko dan Haris, in Nadur bin al-Haris, ina in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amdir alaina hijaratan min as-samai. Eh, ki ga shugaban ya zo, suke cewa idan dai gaske ne kai ne ka aiko shi, kai mana ruwan wuta duk ta kashe mu ma, in dai da gaske ne annabin naka ne. Sai Ubangiji ya ce wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim. Ko dan sun ji na ce zan karere mutanen annabi Nuhu, to ni ya za a ce wai in yi azaba kuma ga kan na kallo? Kaji shugaba mala ya ce to wai taya ma yanzu duk ɗan larabci, Shehu Ibrahim ya yi umarni ya ce da samari a yi ƙoƙari a iya larabci, a yi ƙoƙari a iya larabci. A nan gurin akwai wani ɗan li'irabi nan za a ce akwai lamul juhud, ko? Eh, akwai lamul juhud inda an za ta ɓuya dole ta nasauci fi'ili mudari, ko? To nan gurin Allah, kamar misali ita fa inda ake amfani da lamul juhud, lamun musu, inda ake amfani da ita, inda in ka faɗi abin ma kwata-kwata hankali ba zai ɗauka ba, to sai a yi ma amfani da ita. Yanzu kamar misali mutum ya zo ya ce wallahi a can akwai inda wani gudu ake sai da gurasa can kwanar, ya sunanta, yan gurasa, ka ce kaga Donald Trump ya sai gurasa a gun ɗazu, ya kake gani? Kaga yanzu wannan dariyar da kai, to ita ce lamul juhudin kenan. Wai ma'ana ka yadda kenan? Eh, wai ma'ana kai ma an kai magana sai a rasa waye mahaukacin tsakanin mai maganar da kai da kake sauraron maganar, ko? To a nan ne za a ce to kai wannan maganar da ka faɗa ko kusa ko nesa ma haka ba za ta yi ba. To ita ce aka ce in annabi gaskiya ne ka zubo ruwan wuta daga sama. To shi ku shugaba sunansa Muhammadu. Sai Allah ya ce wa ma kana Allah li yu'azzibahum. Wannan lamul jahudi ke. Yanzu zai iya yiwuwa dama a hankalce na yi ruwan wuta Ga ka kana nan ina kallon ka. Abu zai yiwu ba, abu zai yiwu ba. Ba zan yi ruwan wuta ba, ba zan azaba ba kwata-kwata. Ko me za su faɗa su faɗa. To amma fa kullum kakka manta, magana ce ilahiya rabbaniya, Allah ne, Allahu khaliqu kulli shay'in, wanda in yi magana shine mai gaskiya, maganarsa ita ce gaskiya. To me ike nufi cewa ya ya kamata mu kalli shugaba? Yanzu fa a shafa tun daga farko har ƙarshe an yi ta ne kawai don yadda za ka iya mu'amala da shi kawai. A cikinta aka faɗi cewa wani ya je ya faɗi wata kalma mara daɗi, sai da alƙali ya zayyana fuska-fuska guda bakwai. In baka cikin mutanen nan guda bakwai ka faɗi kalmar da wani ya faɗa, a yanka ka. Sai in kana ciki, to sannan aka baka lasisi guda ɗaya ka dawo da wannan maganar. A ciki akwai kalmar da mutum zai zo i faɗa, mummunar kalma ce aka dangana ta zuwa hadaratul hamdi, halar shugaba. Sai mutum ya ce ni ba ni na faɗa ba, ni mai da hikaya na yi, ga littafin da na faɗa. Alƙali ya ce a kama shi, ko ba ya faɗa ba, sai a ɗora shi a kan sikeli a ga da ya faɗi maganar me yake nufi da ita. Saboda kallon raf'u zikiri, Alƙali Iyad ya ce ka zo ka karanta wa mutane yaƙin Uhudu da abin da ya faru ga al'ummar musulmi da abin da ya faru ga shugaba. A kalli zatinka da kyau, a kalle ka a wane yanayi ka faɗi wannan labarin. Idan aka ga a annashuwa kake wannan bayanin, kai daɗin bayanin ka shi ya ɗauke ka, alƙali ce a kama ka. Daga nan kaka ƙara wa'azi haka mutu. Saboda kiyaye wannan alfarma. Ubangiji maɗaukakin sarki ya nufi bayi ne da alkhairi, haka kuma iyanke a cikin ikonsa. Isa ka san idan wani al'amari, ina jin wani mutum yana magana yana cewa wai an ce a yi tawassuli da manzo Allah, to kuma kan haife shi wa'ancan na farkon da wa suke tawassulin? Ka gani? Ka ga magana ta zame masa, lamari ya kubce mar, bai gane shi ba. Eh, bai gane shi ba. Duk na farko sun san annabi. Wa idza khadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu. Yaushe aka yi wannan magana? Kowane annabi tunani yake yi da ya ba da baya shugaba Muhammadu ne zai bayyana. Annabi Isa ne na ƙarshe. Wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taura. Ko musaddiqun lima bayna yadayya min at-taurat. Ba taura ya faɗa ba? To an kai ne cewa zaka yi wa mubashiran bi qur'anin ya ati min ba'di. Ko sannan sai wani qur'ani kuma da zai zo, tunda a taura ya faɗa ai. Haba mala, akwai baitul qasidi. Sai Allah ya ce wa mubashiran bi rasulin ya ati min ba'di ismuhu Ahmadu. Kuma ka gaya musu in ne muku bishara da wani bajimin annabi mala kasaitacce, wanda wannan zaka ga galibin inda Allah zai faɗi shugaban nan, zaka ga a wani asirin fake na ilimin larabci zaka dinga ganin wani wasali guda biyu akan annabi ake yin sa. Gidan rafa ce yake laqad ja'akum rasulun, kaje wasali biyu ko?
Huwa allazi ba'asa fil ummiyina, nan gidan menene? Gidan fataha ne, rasulan zaka ce, nan kuma ce wa mubashiran bi rasulin. To wannan wasali biyun ka san ma'anarsu? Wata ma'ana ce wacce in an idan hakikanin ta ya fito, an ce tafi gida, wallahi ba za ka je ba, ba za ka je ba, za ka tashi ba, saboda shugaba ba wasa ba ne malam. Sahabi, saboda su suna ganin wannan ana ajiye musu ai alamu. Sahabin annabi yana kallon kibiya ta taho, yayi ƙoƙari da ƙarfin zalaƙar da Allah ya bashi, ya je ta shige cikin zuciyarsa ta tarwatsa shi. Numfashinsa kan ya fita, ina fustu wa rabbil ka'aba, ke na rabauta, na ci ƙwallo malam, saboda ta taho za ta samu shugaba, yi sufa ta shige kirjinsa da ta fasa masa zuciya, ce fustu wa rabbil ka'abati, ce na ci ƙwallo, na gama, buƙata ta ta biya. Allahu akbar. Sa'ad bin Rabi'i yana kwance a cikin jini, da aka zo za a ɗauke shi, yace ya shugaba Muhammadu yake? Suka ce yana nan lafiya. Yace fa ablighu min salam, ku kai mun gaisuwa, ku kai mun gaisuwa malam. Yace kuma ina so in muku wasiya, ni zan tafi, kar ku sake wani abu ya taba shi. Ni na ga kowa ya haka.